Hannu da maiko, hannu da maiko, hannu ne da maiko.
Kai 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 kai. Waye ya buɗa min tukunya ya ɗiban min miya? Waye ya buɗa min tukunya ya ɗiban min nama? Kai, kai, ni na gaji da abin da ake min a gida.
Nama aka buɗe tukunya ba bai wa Allah.
Gashi nan zahiri na zo na gani. To wallahi dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Allah ko ya nuna min duk ranar da na kama mai zuwa yana buɗe min tukunya yana ɗiban min miya ko yana kwashen nama. Wallahi sai mun kwashi damban tsiya da shi a cikin gidan nan. Allah na gaji ba zan iya ba. Haka kawai kai ta ɗora abu ana buɗa saboda ni ba wannan ban san wani irin abu ba ne.
Amin. Amin. Ne Allah ya nuna miki. Mama?
Na'am. Ne ne ne. Kai. Ne kin sani ba na jura shashanci. Iya? Ina ruwa na daga gaba ku ta banza ta wofi. Haka kawai ku riƙa zaman kafirci wanda musulunci bai yarda da shi ba. Magana domin Allah. Na fito daga ban ɗaki. Yarinya nan ta zo ta ajiye abinci. Buɗewar da ta yi ta juya. Kawai sai na ga yaro ba ƙashi rugui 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 ya kama hanya ya shiga cikin filas ɗin. Cikin wannan kwanon tuwon. Shi ne na zo na buɗe na cire mata saboda kin san shi wannan kyankyaso yaro ba ƙashi. Idan ya shiga abinci kana ce za ka tsinke da amai da gudawa. Minti 20 ya wuce sai lahira. Shi ne na gyara mata. Don haka ba na son shashanci. Ku sauke gaba, haramun ce gaba. Allah ya tsine wa mai gaba ya la'ance shi.
To shi kuma abin da yake hannunki fa.
Ah, kai, wallahi firgita ne kika ban ma san yana hannuna ba. Shi ne ai yaro ba ƙashin ya hau kai. A nan ajiye mata shi aha. Wallahi, in gaya miki, ku daina kun ji ko? Ki riƙa kula da abincin kin yi. Har ku je ku ci wata guba daga kayan mijinki. A samu matsala.
To zo ki shiga ɗaki.
Hannu da maiko.
To.
Waje. Dan Allah ki haƙuri kin ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama. Mama, wai yaushe zaki koma ne? Mama, na fa lura ne ma kike ki zubar min da mutunci a cikin gidan nan. Wallahi tallahi duk abin da ta bayyana take faɗa an mata gaskiya ne kina yi ne.
In baki bi wallahi mama ba za ta dinga cewa kin yi ba. Yanzu ranan kiri-kiri ina kallon naman nan kika bige da kyankyaso ne. Amma haka ne haƙuri na bata haƙuri mama fi sabilillahi. Ashe Jazuli gaskiya yake faɗa. Shi yasa da ya zo ya faɗa min maganan nan ya ce duk abin da ya shigo da shi cikin gida da sunan ya taho wa matarsa da shi sai kin tare shi kin ƙwace kin sa masa ido kin ta magana kin ta surutu akai. Ashe gaskiya yake faɗa. Shi yasa ma na ce ya turo min ki. Haba dan Allah. Haba. Ko ni ba zan yi abin da kike yi ba wallahi.
Iye. Iye. Wato zan zubar miki da mutunci. Ashe ma kina ma da mutuncin kenan har da zan zubar miki. Oh, dama Jazuli ƙara ta yi zo ya kawo. Shine kenan ya je da munafurci ya ce yanzu kina son gani na ko? To uwa ta yi mun faɗa. Eh?
Ni ba faɗa nake miki ba maman mu, gaskiya ne wallahi. Shikenan ni sai wannan abin sai ya zama abin gori dan ma ba kishiya bace, kishiyar dinga ce, da kishiya ce ai gori ya same ni kenan fi sabilillahi.
Ta yi miki goruba.
Haba haba.
Ta yi miki goruba. Tunda dai abin naki har ya kai ni zaki kalla ki min shari. Wato na shiga yan ɗauke ɗauke, na shiga yan sace sace, na shiga dan hali. To aikin sha'a mama, sai ki jira naki zuwa. Tunda ni za a yi wa shari. To bari in gaya miki yadda na zo tunda zuwa ya kawo miki ƙarata, zan saka ƙarami cikin babba. Tiriyan tiriyan zan koma. Idan na koma in ya so sai mu kwashe ta zabiya da maimoloni da shi, don wallahi tallahi babu ƴar iskan macen da ta isa in haifi ɗa ta mallake shi ta juya shi. A ce ina gani sai dai sai abu ya bata, ni ga tsohuwar banza tsohuwar kwankwan tukwan a gefe. Ko? Iraya wata banza can kawai gamuwar titi.
Kai kai.
Dole ne ɗana idan ya zo da abu in karɓa in ga menene a ciki.
Amma maman mu ke ma lokacin da baban mu ya auro ki duk irin wannan abin ya miki, wa ya sa miki ido fi sabilillahi.
Wayo Allah na. Wayo ke dai a sha ni waɗan birni ya cuci na garinmu. Tunda dai ki ido ba gani ya ba, ai sai dai a yi shiru a rufe da buzu wai matan malami ta yi cikin shege. Eh. Kawo shi ta nan kar a huda abun. A yau shi kenan za a ci daɗi a gidan. Kai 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 kai. Haba. Ke ya kike rashin hankali kamar goyon gwauro? Eh? Ya ina kika taɓa ganin an yi haka? Ai ba a zuba naman miya baka san kansa ba. Kamar abinci ne da ke buhu a ɗaki, ki je kawai ki sa kwano ki kwamfata ki zo ki zuba. Babu kyau, kamar kin ci mushe ne. Ko da hannu ki auna. Ki san ka'idar mai kika yi. Yanzu wannan nama ai dole a ƙirga shi a san guda nawa ne. In san meye nawa sheyar, ki san menene naki menene namijinki.
A'a maman mu, ai shi wannan naman a wajen mai naman kullum muke siya. Mun saba duk sati a gunshi muke siya. Kuma mun san guda nawa yake ba da, bai wuce 10 ko 12.
Oh, kin tabbata ya kai 12?
Eh.
To tsaya na gani. Eh, ƙwarai 12. To kin san me? Wannan buzuzun bana cin sa wannan. Bana so, bana so, bana so. Wannan tsokar guda 6 nawa ne. Guda 2 ki jefa mijinki akan abinci. Ragowa 4 ke ma ki tsoma a bakin salati. Ko kya samu ki dan marmaro.
Dan Allah mama, wai me yasa kike irin wannan rayuwar ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Yanzu kin ga an gama girkin nan an sauke ba a zuba miki nama akan naki abincin ba ne?
A'a, ni ba ban saba wannan zaman kalli kalular irin naki ba. Ban saba ba. Ni na fi so baki na koyaushe in ji ina kumurya da nama. Kina nan kina zaman ki tuƙoƙoƙo kukan jakin matsiyaci. Ba zan iya ba ni. Don haka ni yau fa ɗaya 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 kwana na 7 a gidan nan sai na ga an siyo wannan naman kamar na maita. Magana domin Allah.
To ya za a yi? Ya za a yi mama? Mu ba daga sati sai sati ake kawo naman nan garin nan.
Yayya sai ki zauna.
Ba mahauta.
Au daga sati sai sati? A'a, an Allah ya yarda gobe yanzu ina gida. Dole in je Jazuli abin da ya siyo ya kawo min, ya siyo ya kawo matarsa a samu a tattaba. Kuma wannan nama ba wai haka ake girki ba. Kin zuba tattasai ai wannan ta ji sai ta miki dariya. Ki kuma kawo ɗanyen nama ba a wanke shi ba ba a komai ba kuma ki watsa akan tattasai. Wannan sai kin wanke ki zuba shi ki dan tafasa ki barbaɗa gishiri ki dan yanyanka mai albasa. In ya tafaso tukunna ya dan fara tsorata sannan in ya so in tattasan ma da fadukan zaki sai ki zuba masa akai. Amma ina yanzu abin da za a yi tunda an riga an zuba wannan Wannan ki bar mu. Idan an gama miyar, an ɗan soya ta. Ni na yi wannan aikin, karki damu. Ba komai. Da ma tashi kika tafi ɗaki, ni na yi girkin wallahi.